Gaba ɗaya mu sani, lokacin da aka ce an sanja kuɗi, ba mu da kuɗin kashewa a Najeriya, tsoffin dubu dubu an hana mu amfani da su, tsoffin 500 500 an hana mu amfani da su, aka mid da su banki. Har yau yana daga cikin sanadiyan talaucewan wasu. Malam Nasiru Rufa'i shi kaɗai ne single handed wanda ya fito ya yi tsayuwar daka, ya yi gwagwarmaya akan wannan abu, ya shigar da kara kotu. Ɗan arewa da suka samu manya-manyan mukamai ko ministoci ne su, wallahi alfarman Malam Nasiru Rufa'i ne. Nasiru Rufa'i kai ba a masa adalci ba, maganar gaskiya kenan. An ci dunduniyarsa, sannan kuma an munafurce sa jam'iyyar APC.
Amma yanzu ku me fi muku zafi a ciki?
Abin da ya mana zafi, waɗanda suka tura takarda suka ce kar a tantance shi. Malam Nasiru Rufa'i, sanatoci suna masa tambaya akan abin da shafi fawa, wutan lantarki a Najeriya, wutan NEPA. Da ya fara bayani akan wutan NEPA a Senate, gaba ɗaya shiru aka yi ana kallon sa ai. Saboda me? Yana da ƙwarewa, yana da fahimta, yana da ilimi akan abin da ake masa tambaya akai. La'alla wannan da yawa wasu waɗanda suke ci da wannan fiska ɗin zafi suka tura takarda suka ce a dakatar da tantance Malam Nasiru Rufa'i. To wannan mu a matsayin mu na matasa a Najeriya, musamman 'yan arewa, bai mana daɗi, amma ba ma goyon bayan ɗaukan kuɗaɗen da shugaban kasa ya biliyan 5-5 ne ko 6-6 ya ba wa gwamnoni. Wannan hanya ce ta damfara ta cutan talakawa a Najeriya gaba ɗaya. Wannan ba ma goyon bayan su. Zan yi magana ne wato akan gaɓoɓi kusan guda huɗu. Gaba ta farko, kiran da zan yi ɓangaren abun da ya shafi shugaban kasa. Lallai an yi naɗe-naɗe kwanan nan, an ba da ministoci, an ba da SASA, an ba da ɓangaren board. To alhamdulillahi, waɗanda aka ba muna musu fatan alheri. A shugaban kasa ya ƙoƙari matuka. Sokacinmu abu ɗaya ne. A Najeriya gaba ɗaya an san babu mutumin da ya fito, the best citizen wanda ya fito ya yi magana akan jam'iyyar APC a zaɓe ta, kuma ya kira 'yan Najeriya, ya kira 'yan arewa da su saya su zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shine Nasiru El Rufa'i, tsohon gwamnan Kaduna. Ya taka rawan gani matuka a siyasar 2023 a Najeriya. Amma sai muka yi mamakin wasu waɗanda ba a san ko su wane ne su ba a siyasar a Najeriya, waɗanda ba su taɓuka wa jam'iyyar APC kome ba, sannan ko babu taka rawan gani da suka yi, aka ce wai ta ɓangaren su su ne suka shiga suka fita suka tura wa sanatoci takarda, aka dakatar da tantance mai girma tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i, aka dakatar da tantance shi a matsayin minista. To wannan abun har yayi tasiri, ƙarshe ba a zo aka bashi wannan kujerar minista ba. Kuma still ya ba da sunan Jafaru daga Kaduna akan a bashi mukamin da ake so a ba wa shi Malam Nasiru, a ba wa Jafaru, tunda shi ba a bashi ba. Jafaru ma mun zo mun ji shiru, ba a bashi ba. To wannan abu lallai mu a matsayin mu na matasa masu gwagwarmaya, masu taka rawan gani a siyasar Najeriya gaba ɗaya, ba wai ko Adamawa ko North ba, wannan abu bai mana daɗi ba. Kiran da muke yi, don Allah, ɓangaren fadar shugaban kasa, musamman shi shugaban kasa na kusa da shi, ko yana jin Hausa ko baya jin Hausa, da harshen Hausa zan yi magana, saboda a matsayin ɗan arewa, kuma saƙon nan mu ƴan arewa mu ne majority, mu ne siyasar Najeriya, mu ne muke da kuri'u a Najeriya. So saƙon nan ina so ya isa kai sai wajen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakinsa da kuma ɓangaren su sanatoci, su sani Malam Nasiru Rufa'i, kar a manta, bari in mai da mu baya. Lokacin da za a yi primary election, tsohon shugaban kasa mai girma Malam Buhari ya nuna candidate ɗinsa wanda yake so a zaɓa a matsayin a shugaban kasa, shine tsohon Senate President, wato Senator Ahmed Lawan. Shi mai girma shugaban kasa a wancan lokacin, Malam Muhammadu Buhari, ce a zaɓi Ahmed Lawan a matsayin shine candidate ɗinsa a primary election da za
Amma wannan ma ai a iya cewa kamar kawai an ci masa albasa ne ba tare da
An ci masa albasa tare da kamar ya abu ne a Najeriya a fayyace, kowa ya sani. Lokacin muna Abuja abun ya faru ai.
Amma ba a
An nuna a wait, abu ne wanda an nuna shi a headline a ko ina, manya manyan gidajen labaru kaf sun nuna wannan abu, ka gane? To tun da already an riga an nuna wannan abun a kafafen yada labaru, babu zance maganan ƙarya.
Shi ya nuna ga wanda yake so. Wani kuma Asiwajun nan ya ce lalle Buhari ya taɓa masa alkawari a 2015. Asiwajun nan shi ya kawo Buhari. Da karfinsa Buhari ya zo. Sannan shi Asiwajun nan lokacin da Buhari shi a zaɓi Ahmed Lawan, babu wanda ya fito a arewa ya siya ɗa'in da na'i ya ce lalle lalle akwai alkawari, in ɗan arewa ya shekara 8, ɗan kudu ya shekara 8. Alkawari ne wanda aka riga aka yi shi a rubuce. Amma ya za a waye gari kai shugaban kasa kai shekara 8 kuma ka ce a zo a yi wane kaza, kuma ɗan arewa mulki ya bar arewa, ya fita hannun arewa kuma ya dawo hannun arewa? Ya ce wannan alkawarin da aka ɗauka ba a cika ba. Malam Nasiru Rufa'i shi ya gera dimokuraɗiyyar Najeriya. Malam Nasiru Rufa'i shi ya kawo cancanta a siyasar Najeriya. Malam Nasiru Rufa'i shi ya kawo adalci a siyasar Najeriya a 2023. Malam Nasiru Rufa'i shi ya kawo abin da ake cewa integrity, dattako a siyasar Najeriya. Malam Nasiru Rufa'i ya zama to champion a siyasar Najeriya, ya cancanci a yaba masa. Mutum ko maƙiyin Malam Nasiru Rufa'i ya san Malam Nasiru Rufa'i shi ya mutanen kudu dare, shi ya musu rana, shi ya musu riga, shi ya musu wando a siyasar Najeriya. Yan arewa da suka samu manya-manyan mukamai, ko ministoci ne su ko kuma a'a SASA ne su, wallahi alfarman Malam Nasiru Rufa'i ne. Da a ce Malam Nasiru Rufa'i bai saya aka kawo Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban kasa ba, waɗannan manya-manyan mutanen da ba su taɓa kawo jam'iyyar APC komai ba, sannan ba su fito a jihohinsu suka ce a zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba, babu kamfen da suka wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Amma Malam Nasiru Rufa'i tun kafin Bola Tinubu ya sayi fom, tun kafin ya fito takara, tun kafin a yi primary election, Malam Nasiru Rufa'i yana Bola Ahmed Tinubu campaign, yana cewa a zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Shi ya yi tsayuwar daka lokacin da aka zo da cash politics, canjin kuɗi. Da aka yi wannan canjin kuɗin, duk an yi kulle-kulle ne da makirce-makirce ya za a yi a rusa nasarar jam'iyyar APC. Kowa ya san wannan a Najeriya.
Duk da ita take mulki?
An yi ne. Duk da ita take mulki. Ai makirci siyasa tana da fannoni, hanyoyi da yawa, kofofi da yawa. An yi wannan abun, talakan Najeriya ya shiga halin haƙula'i a lokacin da aka sanja kuɗi. Kai karan kanka kana gida baka da kuɗin da zaka je kai shefene da shi. Mun ɗibi kuɗaɗen mu kan mun kai banki, aka dawo ba mu da na kashe wani kaje bankin ma ga layi, har aka fara fasa bankuna a Najeriya, har aka fara faɗa a bankuna a Najeriya.
To amma Comrade, za a iya cewa shi Malam Nasiru El-Rufai, gwamnatin nan ta dan saka masa, kasancewa wasu daga cikin yaransa suna cikin gwamnatin nan. Aka duba shi kakakin majalisar ta wakilai, yaron gida ne ga Nasiru El-Rufai. Wannan kamar za a iya cewa an saka masa.
Dakata don Allah, ba wannan maganar muke yi ba, ba maganar yaran gida ba. Ai Malam Nasiru Rufa'i ya riga yana da filas, yana da yaran gida. Ai shi ne dattaku a siyasa, ka kafa mutane ka fito da mutum ya ci zaɓe, shi ne dattaku a siyasa. Malam Nasiru Rufa'i ya kawo shi a APC yake, ya gama tenuwa ɗinsa shekara 8, ya kawo wanda ya kawo a jam'iyyar APC, ya samu nasara. Ka gane? Ai ya ce shi ba masa, ya kawo APC a shugaban kasa, ya ina zuwa sai ya dakata, dakata.
Amma wannan kuma za a iya cewa saka masa aka yi wurin ba shi kakakin majalisa, mutum lamba na huɗu a Najeriya, ba gani shi ma abin da ya kamata a yi masa.
Duk da haka ai abu shi da dattaku a siyasar ai ya kai kenan, ai ya kai ya kawo. Amma yanzu ya ake so za a bashi minista, wasu suka hana.
To ana ganin ya samu mukami, yaron gidansa ya samu kakakin majalisa.
Dakata, a'a, a'a. Shi mai girma shugaban kasan, waɗanda suka samu mukamai na duk yawanci ba yaran gidansa ba ne? Ba shi ya rasa su ba ne a siyasa? Akwai ma tarihi mana. Malam Nasiru Rufa'i kai ba a masa adalci ba, maganar gaskiya kenan. An ci dunduniyarsa, sannan kuma an munafurce sa jam'iyyar APC.
Amma yanzu ku me fi muku zafi a cikin wannan al'amarin kuma me kuke so a yi?
Abin da ya fi mana zafi, abin da ya fi mana zafi, waɗanda suka tura takarda suka ce kar a tantance shi. Malam Nasiru Rufa'i, sanatoci suna masa tambaya akan abin da shafi fawa, wutan lantarki a Najeriya, wutan NEPA. Da ya fara bayani akan wutan NEPA a Senate, gaba ɗaya shiru aka yi ana kallon sa ai. Saboda ne yana da ƙwarewa, yana da fahimta, yana da ilimi akan abin da ake masa tambaya akai. La'alla wannan da yawa wasu waɗanda suke ci da wannan fiska ɗin zafi suka tura takarda suka ce a dakatar da tantance Malam Nasiru Rufa'i. To wannan mu a matsayin mu na matasa a Najeriya, musamman 'yan arewa, bai mana daɗi ba. So kiran da muke yi, talakan arewa gaba ɗaya mu sani, lokacin da aka ce an sanja kuɗi, ba mu da kuɗin kashewa a Najeriya. Tsoffin dubu dubu an hana mu amfani da su, tsoffin 500 500 an hana mu amfani da su, tsoffin 200 an hana mu amfani da su gaba ɗayansu, aka mayar da su banki. Har yau yana daga cikin sanadiyyar talaucewan wasu, har yau yana daga cikin sanadiyyar ƙaryewar tattalin arzikin wasu a Najeriya, dalilin canjin kuɗin nan. Malam Nasiru Rufa'i shi kaɗai ne single handed wanda ya fito ya yi tsayuwar daka, ya yi gwagwarmaya akan wannan abu, ya shigar da kara kotu.
Kafin nan aka samu wanda aka samu irin su Ganduje, su ma suka goyi bayan hakan ɗin abin da Malam Nasiru Rufai ya shigar da kara. Shin bai samu nasara ba ne? Ya samu nasara. Malam Nasiru Rufai shi ya kawo talaka sauƙi a Najeriya. In ba don dalilinsa ba, da har yau ba a san halin da Najeriya take ciki ba saboda kuɗi.
Amma yanzu ku da kuke ganin cewa watakila ba a saka masa ba, akwai alamar kenan idan har ba a saka masa ba ta kai ga ficewar ku a wannan jam'iyya haka?
A mu yau a arewa kowa ya ji, a matsayinmu na ƙungiyoyin rajin raya demokuraɗiyya 'yan gwagwarmaya a jam'iyyar APC, matuka in ba a saka wa Malam Nasiru El Rufa'i ba, muna dab da haɗa kan kungiyoyi mu je mu samu malam a Abuja, mu zauna da shi, mu ɓalle wannan jam'iyyar, mu dawo mu yaƙe ta, mu nuna wa talaka babu adalci a cikin wannan jam'iyyar ne. Sabili da duk mutumin da zai zo da abun alkhairi a wannan jam'iyyar, in dai za a ce ba za a yi tafiya da shi ba, ko kuma za a fidda shi, za a ware shi gefe a tafi da wasu daban, to kaga babu amfani zama a cikin wannan jam'iyya ɗin. Shine gaskiyar magana. So wannan kiran da muke mu talakan arewa ya sani, ko kuma talakan Najeriya gaba ɗaya sani, Malam Nasiru Rufa'i shi ya dawo mana da kuɗaɗen da aka sata da sunan sanya kuɗi a Najeriya. Malam Nasiru shi ya dawo mana da darajar kuɗin mu, shi ya fidda talaka cikin hayyacin da ya shiga ciki. So abu ne wanda gaskiya tsakani da Allah jam'iyyar APC, kiran da nake yi ɓangaren jam'iyya national, ɓangaren shi tsohon gwamna Kano, a national chairman na jam'iyya, su maza maza su yi gera akan wannan lamari ɗin. Ɓangaren ofis na mataimakin shugaban kasa su yi maza maza su yi gera akan wannan al'amari ɗin. Ɓangaren senate president da kuma ɓangaren House of Reps su yi maza maza su gera wa shugaban kakakin majalisa na kasa gaba ɗaya, su yi maza maza su yi gera akan wannan al'amari ɗin. In ba haka ba, to a gaskiya tsakani da Allah al'amarin jam'iyyar APC ga halin da ake ciki a yanzu ma na karyewar tattalin arziki da sunan za a raya tattalin arziki a Najeriya.
Wasu kuma na ganin Wasu kuma na ganin cewa wannan tafiya da aka shirya ta a haka fa ta fi musu daidai, saboda a baya idan
Babu daidai, ɗan jarida, dakata.
idan aka bibiyi tarihin shi Malam Nasir El Rufai, ana ganin kamar mutum ne mai yawan kuntatawa masu ƙananan ƙarfi, shi yasa da yawa suke tafa addu'a bayan ya sauka.
In dai Malam Nasiru Rufa'i baya kuntata mai talakan mai ƙaramin ƙarfi. Malam Nasiru Rufa'i lokacin da aka kuntata wa talakawa, aka ɗibi kuɗaɗen aka ce kowa ya kai kuɗinsa banki, shin an baka kuɗinka? Wa aka ba kuɗinsa? Ba wanda aka ba kuɗinsa. Malam Nasiru Rufa'i lokacin da aka ɗibi kuɗaɗen mu ana bankuna, ana faɗa a bankuna, ana fasa bankuna.
Wancan ma sun ce kamar bukatarsa ce yasa ya tafi, domin ana buƙatar shiga zaɓe babu kuɗaɗe a hannu.
Ba buƙatar sa ne, bukatan talaka ne. Mutum ne wanda yake son ci gaban talaka. Bukatan talaka ne ta kai shi ga haka. In da a ce bukatan kansa ne, bai yana da dollars, yana da arziki, yana da abun da zai shi da iyalinsa da yaransa.
An ce talakawa wai su a rumfan zaɓe da naira ake sayan ƙuri'a. Shi ne kuma ke zargin cewa watakila dama lokacin yana da burin sayan ƙuri'a ne, shi yasa ake neman kuɗaɗe.
Takara ya fito?
Saboda wayanda ya tsayar su samu su kai ga nasara.
Takara ya fito? Ai da kuɗi zaɓen bana an yi da kuɗi ne? Ai ba yi zaɓen bana da kuɗi ba.
Da me aka yi?
Da cancanta aka yi. Da cancanta aka yi zaɓen bana.
Duk da kukan da wasu suke ta yi cewa daloli sun yi ta gittawa hannun mutane haka,
Kai zaketta a hannunka?
ai kamar mu ba masu zaɓe ba ne.
Ko ba masu zaɓe ba, baka da katin zaɓe? A anguwanku kaga wanda riƙe dala wanda aka ba dala? Akwai ɗan siyasan da ya ba da dala a Adamawa ko a Najeriya? To mu ba mu gani ba. Irin su Malam Nasiru Rufa'i su ne mutanen da suka cancanta a fito a yaba musu a arewacin Najeriya ko kuma a ilahirin Najeriya gaba ɗaya. Dalilin da yasa halin da muka shiga a ciki kwanakin baya da sunan za a sanya kuɗi, Malam Nasiru Rufa'i shi ya sayi daka aka dawo da sabbin kuɗaɗe muka da muna amfani da su har yau. In ba dan dalilin shi ba da
To amma ya ce shi Malam Nasiru El Rufai ya gaya manema labarai wannan minista fa kai kasuwa shi baya ma buƙata. Me yasa kuke tada hankalin miyan da ƙungiyoyi?
cancanta ne da kuma nuna dottaku shine dottakun. Ai tun kafin a shiga zaɓe cewa yayi yanzu shi na farko Allah ya bashi ya yi minista tun yana shekara kaza, ya yi kaza tun yana shekara kaza, ya yi gwamna tun yana shekara kaza, yau ya gama gwamnansa cikin ƙoshin lafiya, babu wani abu na zarge-zarge ko wani abu na tozarci ko wani abu wanda ba daidai ba. To yanzu shi me zai nema? Yace zai dawo ya huta, sai dai yara su yi da 'yan gida su yi, su nuna al'umma wanda ya cancanta a zaɓe shi. Kaga littafi kenan a siyasa, ba irin mutanen da mutum ya yi senator, ya yi House of Reps, wani ma ya yi tun shaman da kansila har ya zo gwamna, still kuma ya zo yana minista, daga ministan kawai shi maka zai nemi abu kaza.
Zai dawo nemi shugaban ƙasa. Mutum ya kai shekaru kaza da kaza a Najeriya, daga ci sai gidansa. Haka wannan ba demokradiyya ake ba.
Wannan magana ta ka tana zuwa daidai da lokacin da take karo da kalaman na wani ficaccen mawaƙi na wannan jam'iyya naku da ya ce Arewa tana godiya bayan raba muƙaman da aka yi. Kana nufin ko kun yi kun barranta da wannan?
Mun barranta da wannan. Matuƙa in ba za a sa irin su Malam Nasiru El Rufa'i a system ba, me yasa Asiwaju ya ce lalle yana bukatan goyon bayan Malam Nasiru Rufa'i a tafiyansa, kuma lalle zai bashi mukami? Sannan wasu waɗanda ba a san ko su wane ne ba a jam'iyya, a jihansu ma ba a san da su ba, a rumfunan zaɓukan su ma ba a san da su ba, sa tallafa talakawa da komai, ba sa sinana wa al'ummansu da komai, wai su ne yau suke yaƙar Malam Nasiru Rufai a tafiyan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, har za su kai takarda cewa kar a tantance shi.
Wato Arewa ba ta godiya.
Wannan abun abu ne wanda shi mai girma shugaban ƙasa, hakan na nuni cewa akwai waɗanda suke amfani da kwakwalwarsa, akwai waɗanda suke amfani da shawarwarinsu, in suka gaya masa abu kaza sai amfani da shi. Ka gane? In dai za a ce irin su Malam Nasiru Rufa'i za a aje su a gefe a wannan gwamnatin, ba da su za a dama ba, to lalle wannan gwamnatin akwai gera.
An ce
sannan kuma akwai abin da za a saya talaka yi nazari a kai.
Wasu sun ce kamar ministocin ma da aka raba akasarin su wasu saya suka yi da kuɗaɗen su. Kamar kun yarda da wannan
To in dai da a ce akwai irin su Malam Nasiru Rufa'i a cikin wannan system ne, akwai wanda ya sai wannan magana? Malam Nasiru Rufa'i na farko baya goyon bayan ƙarya. Sannan kuma kowa ya kai Malam Nasiru Rufa'i ba zai ji tsoron gaya ma gaskiya ba. Sannan Malam Nasiru Rufa'i ba za ka sace a cikin jerin 'yanci da baka ko kuma 'yancin hanci da rashawa ba ko danne haƙƙin talaka ba. Malam Nasiru Rufa'i in ka ga ya taɓa abu talaka na ihu, daga baya talakan zai zo ya masa godiya.
Amma akwai wasu daga cikin 'yan jihar Kaduna waɗanda suka yi na'am da wannan mataki na hana shi minista. Me yasa ku a ɓangaren na kuna 'Yan arewa ku ba ku ji daɗi?
'Yan adawa ne. 'Yan adawa ne.
'Yan jihar sama suna cewa abin da aka yi ɗin yayi daidai.
A jihar Kaduna, duk mutumin da ya ce maka a jihar Kaduna 'yan Kaduna suna na'am da abin da aka Malam Nasiru Rufa'i, wannan ƙarya ne. Wasu ne waɗanda ba a lissafin su a jam'iyyar APC, waɗanda za a iya cewa 'yan koren waɗanda suka tura takarda a hana sunansa tantancewa. Amma duk ɗan Kaduna mai hankali wanda ke kishin jam'iyyar APC, wanda ke kishin Najeriya, ba zai ce yana na'am da abin da aka Malam Nasiru Rufa'i ba. So mu kiran da muke a yanzu, Malam Nasiru Rufa'i ya ba da sunan wanda za a ba wa minista a madadinsa. To mu kiran da muke, mu ga gwamnatin tarayya ta aiwatar da wannan ɗin, ko ta ba da su ta yi announcement na sunan wanda Malam Nasiru Rufa'i ya bayar, ko kuma ta dawo ta ba Malam Nasiru El Rufa'i.
Kamar kun ba ta wa'adi Kun ba ita gwamnatin wa'adi kamar daga lokaci kaza zuwa lokaci ku
alkawari. Ai yanzu muna nan muna sauraro, muna nan muna sauraro. Sannan kuma abun nan gwamman ƙungiyoyi za mu haɗa kai mu je mu zauna da malam a Kaduna.
Zuwa yaushe?
Mu zauna da shi insha Allahu rabbi kwanan nan. Zaman ma in za mu yi shi, za mu nemi hukuma, yan jarida ko ɗaiɗaikun ku daga ciki, za mu je da su. Mu daga nan Adama za mu tafi tare da ku, za mu je da kuma wasu jihohin gaba ɗaya, za mu haɗu a Abuja mu zauna da shi mu ji daga bakinsa. Yanzu mu mun tara komasin mu gaba ɗaya, muna goyon Malam Nasir, muna bayan Malam Nasir El Rufa'i.
To kafa ta ku jam'iyyar.
Ba zancen maganan kafa ta mu jam'iyya, muna nan a APC, ka gane? Amma in APC ba da sai ta yi abin da ya kamata ba, to lalle za mu dawo mu nuna mata kuskurenta.
Duk mukamai
Don jam'iyya ba addini bane. Jam'iyya ba addini bane.
Duk mukamai da 'yan arewa suka samu a wannan gwamnatin ba za Yawanci yayin
Suwa suka samu mukami? Wike ɗan arewa ne wanda aka ba ministan Abuja da wana rusa inda 'yan arewa suka ɗan arewa ne?
shawara Dan arewa ne kuma ɗan jihar Mai ba da shawara harkan tsaro.
Waye? Kashe ba maganan harkar tsaro muke magana ba, muna magana ne akan siyasa. Ɓangaren harkar tsaro ɓangaren siyasa ne? Ai ba ɓangaren siyasa bane, muna magana ne akan siyasa. Ka gane? Wanda aka ba ɓangaren tsaro ai ba a layin siyasa aka sashi ba. Ka fahimci abun, ba a maganarsa shi a siyasa.
Amma shi ma ɗan siyasa ne.
Dan siyasa ne, ya yi sun magana akan siyasa ne? Sai dai wasu 'yan siyasan su yi amfani da ofishinsa ko kuma shi ya amfani da wasu 'yan siyasan domin a ga an hana irin su Malam Nasu El Rufa'i samun shiga gwamnati. In ka ce ka faɗi wannan, za mu iya yadda.
Shi kuke zargi kenan.
Ba zan ci maganar zargi ba, wannan muna magana ne akan siyasa. Waɗanda suka wa jam'iyya hidima, waɗanda suka siya akan wannan jam'iyya, a dawo a yi gera.
Wace
In akwai abin da ake zargin Malam Nasiru El Rufa'i ɓangaren abin da ya shafi, ai wannan shi ofishin abin da ya shafi ba da shawara akan abin da ya shafi harkar tsaro. Me ya haɗa Malam Nasiru El Rufa'i da ɓangaren tsaro?
Wace kira kuma kuke yi ga sauran magoya bayan ku, musamman ƙungiyoyi da suke fafutuka irin naku haka?
Na farko, kiran da muke yi, duk ƙungiyar da take goyon bayan jam'iyyar APC kuma take goyon bayan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, to duk inda aka yi abu da ba daidai ba ta fito ta yi magana. Akwai ƙungiyoyin da suka yi magana akan shirya tallafin man fetur. Yanzu ni kamar ƙashin kaina, a ra'ayin kaina, zan ce maka ina goyon bayan shirya tallafin man fetur. Duk mutumin da kaji yana ya ce maka baya goyon bayan cire subsidy na man fetur, to dama dan fasa kauri ne na man fetur, ya ɗibi man fetur ya kai Kamaru, subsidy da ake bayarwa shi ya dawo yake amfani shi gina gidajensa, gina gidajen mai. To mun san ire-iren su masu cewa su ba sa goyon bayan cire tallafin man fetur baya, amma ba ma goyon bayan ɗaukan kuɗaɗen da shugaban kasa ya biliyan 5-5 ne ko 6-6 ya ba wa gwamnoni. Wannan hanya ce ta damfara ta cutan talakawa a Najeriya gaba ɗaya. Wannan ba ma goyon bayan sa ko kaɗan. Kuma za mu fito mu already an riga an ba su. Sannan kwanan nan na ga wata jarida ta ruwaito cewa Bola Ahmed Tinubu yana son majalisa ta sake zama ta yi nazari akan 8,000 8,000 da za a ba talaka. Ba wannan muke buƙata ba, ba zai isa hannun talaka ba. Wannan biliyan 5-5 da aka bayar din ma ba zai isa hannun talaka ba. Allah saka wa irin gwamnan Maiduguri, su ne suka waiwayi jama'an su kuma suke wa jama'an su alkhairi, mun gani a kasa, ba irin wasunku ba. Sannan kuma ɓangaren shi zancen maganan a ba talaka 8,000 8,000, wannan bai taso ba. Talaka ba ma goyon bayan wannan, za mu fito mu yaƙi wannan al'amari, ba za mu yadda ba a matsayin jam'iyyar APC. So wannan kenan. Hanyar da za a bi a kawo talaka sauƙi, ya abinci zai yi sauƙi? Ko da man fetur ya kai 1,000 ne, kwanon shinkafa ya zai dawo ya sauƙi, taliya ya zai sauƙi, kwanon masara ya yi sauƙi, shi ake buƙata. Kiran da zan yi a ƙarshe, ina kiran 'yan siyasan mu, kama daga 'yan majalisar jiha da 'yan majalisar tarayya da sanatoci, su ma fa su dawo su waiwaye mazaɓunsu, saboda lokaci yana zuwa, lokaci na zuwa na zaɓe. In an ci shekara 1, an ci shekara 2, magana ya ƙare, za ku nemi ya za ku yi ku zarce. To a halin da ake ciki a yau, in baka dawo ka waiwayi mazaɓunka ba, jama'anka na constituency naka ba, federal constituency ko state constituency naka, local government constituency naka, ko kuma zone naka na a matsayinka na senator, in baka dawo kawai mai talakawa da zuwa ka ba su tallafi ko na abinci ko na rage musu raɗaɗin zafin talaucin da ake ciki da kuma tsadar rayuwa, ba za ka dawo ka ce a zaɓe ka a yadda ba. Saboda akwai allowance da ake baku, akwai monthly allowance da ake baku, akwai abun da ake baku na ward ward, akwai abun da ake baku na constituency. Duk gaba ɗaya wannan allowance ɗin ba mu san ina kuke kaiwa ba. Ku dawo ku wa jama'an ku aiki, ku wuye su a wannan lokacin da ake ciki na tsadar rayuwa, ku kyautata talakawa. Wannan shi kiran da muke yi kenan. Mu ba mu ce wai ku ku ɗauka ba, a'a, ku dawo ku yi jama'an ku. Sannan kira na ƙarshe, jam'iyya ta dawo ta haɗa kanta, 'yan jam'iyya, don mun ji jam'iyya ma ta yi shiru a kowace jiha, musamman jihar mu Adamawa. Jam'iyya ta dawo, don Allah manyan jam'iyya su dawo su haɗa kai, sannan waɗanda suke da muƙame a cikin wannan jam'iyyar su dawo, wato su a gera wannan jam'iyyar, su haɗa kanta a kyautatawa shugabannin jam'iyyar nan domin jam'iyyar ta kawo shi gaba a kuma a samu sauƙin rayuwa.